Amma a ce maka Sheikh Jafar na rayi, Albani Zaria na rayi, Allah ya musu rahama, Dr. Idris na rayi, Allah ya musu rahama, wayannan su ku uku ai sun yi shi Najeriya, arewacin Najeriya. Wallahi duk abin da ka fito da shi sai an baje ka. To kaga mu me ya rage? Sai mu raka su da addu'a kawai. Kuma wannan abin shine abin da suka tsana, ya zama suna tafiya ana kallon su ne ganga ba rufi. To ga shawari kyauta. Umar radiyallahu anhu yana faɗa: faman lam yakun yawma izin dinan fala yakunu al-yawma dina. Ku kakkare, wai ku yi ta ƙoƙari sai kun tsara mutuncinku, sai kun bari ba a yi wani abin da za a bantsale ku a kasuwa a dinga ganin ku tsirara ba. Wannan ba shine mafita ba. Hanyar mafitan guda ɗaya ne wanda in ka ɗauka akwai ci gabanka, akwai mutuncinka, kuma akwai lada. Shi kuma wannan kana rufewa ne. Na farko akwai bala'i idan ka ɓoye ilimi. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal kitabi wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Wannan hanya da kake ta kawo 'yan social media ka su kare ka, kar a bari a san wani abu wanda magabata suke rayuwa akai, ka gane wannan, a cikin sa akwai tsinuwan Allah, a cikin sa akwai zuban mutunci a duk ranar da aka gane ashe ba hanya magabatan kake kai ba. A cikin shi akwai ƙarya, zai hanyar da ta sa ka dinga ƙarya ba kuma za ka iya kare kanka ba, saboda hanyar ba hanyar magabatan ka ba ne, kuma kana ƙaryan cewa kayi kama da su. To kaga ka saba wa ka'idan fatashabbahu in lam takunu mithlahu, inna tashabbuha bil kirami falahu. To me zai hana? Ga shawari kyauta: a bar wancan hanyar ta kwaram ta zub da mutunci, a dawo kan hanyar magabata. Kowane malami ya nemi sana'an yi, kowa ya dogara da Allah, sa'an nan ya nemi abin kansa. A fito da littattafan malaman farko sama da shekara 500, 1000, a fito da su a karanta, don shi ne manhajin magabatanmu. A yi tajdidi wa addinin, sai a zauna lafiya. Wannan ita ce kaɗai hanya mai ɓullewa. In ba haka ba, rana ta fito, tafin hannu baya kare ta. Wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. An gane wannan? Idan ba a iya ɗagawa Imamu Malik kafa ba akan wannan riwayan, waye wanda na ɗaga masa? Allah madaukakin sarki ya samu dace. An gane wannan? Wannan kenan. Bari mu dan sauka ƙasa kaɗan inda malam yayi bayani a nan. Yace wa alamatul munkar fi hadisil muhaddith, alaman da ke gwada cewa akwai munkar, akwai abin ƙi na kyama, hadisi ya zama munkari a wajen mai hadisi, idza ma uridat riwayatuhu lil hadisi ala riwayati ghairihi, idan aka bijiro da hadisinsa akan hadisin waninsa, min ahli al-hifzi, daga cikin wanda suka fi shi hadda, warrida, da yarda, khalafat riwayatuhu riwayatahu, riwayansa sai ta saba wa riwayansu. Rigunan da ake iya duba guda uku ne kayansa. Sheikh Mahmud Gumi zai tunkari ofishin shugaban ƙasa, amma ofishin shugaban ƙasa da aka kirjinsa na dukan tara tara. Badamasi Babangida, Janar Badamasi Babangida, shi fa yake faɗa da bakin sa, ya ce babu irin tashin hankalin da ke samun kansa irin a ce ga Mahmud Gumi a ofisinsa, saboda kawai ya san an zo ne a gaya a masa nasiha, a kuma gaya masa kukan al'umma, kuma bai taɓa bashi wani abu ya karɓa ba tun da yake. Wallahi sai ya yi tafi da guzurinsa na kuɗin mota da kuɗin mai da komi yake zuwa. Haka Shehu Shagari sai da ya tunkari ofis ɗin sai ce gabansa faɗuwa yake yi. Su suke faɗa. Duk wata dama ya same ta, amma bai dama ba, al'umma ya gina. Wannan su ne inda a ce haka malaman suka ɗauru, dan Allah wa zai zubar da mutuncinsu? Ana ne taɓa mutuncinsu. Yawa, mun yi musayan wuta tare da wani malami, an yi musayan raddodi. Wani yake cewa ai, wai yake cewa ai kai inda su Sheikh Jafar din ma da Albani suna nan daka musu haka. Nace a ai da su Sheikh Jafar da Albani suna nan, Na rantse da Allah, ta iya yiwa ma hala ba lalle ka sanni ba. Me dalili? Saboda da ina can cikin jami'a, da ko masa na gaba, da ko dawo kasan ba zan yi ba, saboda na san al'umma suna hannun malaman Allah. Kama rashin samun su da aka bar su a hannun malamai 'yan sari, to shi yasa ire-iren mu kake ganin muke fitowa. Amma a ce maka Sheikh Jafar na rayi, Albani Zaria na rayi, Allah ya musu rahama, Dr. Idris na rayi, Allah ya musu rahama. Wayannan su ku uku ai sun yi shi Najeriya, arewacin Najeriya. Wallahi duk abin da ka fito da shi sai an baje ka. To kaga mu me ya rage? Sai mu raka su da addu'a kawai. Baka tashi sanin mu sai mun zama farafisa. Kama a rashin samun waɗanda suka tsaya da kyau, to shi yasa Sheikh Jafar tafiyarsa ba irin naku ba ne, Albani matafiyarsa ba irin naku ba ne, Dr. Idris tafiyarsa ba irin naku ba ne. Kawai gyarawa za ku yi, ba ƙoƙarin lulluɓe kanku ba, a'a, gyarawa za ku yi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. An ji wannan? Mu je gaba. Mun gama da wannan hadisin ko? Hadisi na 16. Haddathana Khalf bin Khalifa Al-Lais an Husayn bin Umarata an Abi Bakrin qala, ya ce iza tawadda al-abdu, idan bawa yayi alola, fa zakara Allah, sai ya ambaci sunan Allah, hina ya akhuzu fi wudu'ihi, lokacin da yayi riki ruwan alolansa, tahura jasaduhu kulluhu, dukkanin jikinsa yakan tsarkakan yayi bismillah da farko. Wa idza tawadda'a, idan da zai alola, lam yazkur isma Allah, bi ambaci sunan Allah ba, lam yatuhur minhu illa ma asabahu al-ma'u, ba abin da zai samu tsarki a jikinsa da shi face sai inda ya samu ruwa. Wai na zaka zo zaka yi alola, malam, sai ka ce bismillah. Da ka ce bismillah, to dukkanin zunubin da ke jikinka duka Allah zai wanke shi. Amma idan baka ce bismillah ba, iya inda ka taba ruwa ya taba mene jikinka, iya wannan Allah zai yafi. Wannan maganan wai aka ce haka aka ji, wato ainihin Abubakar ya faɗa, amma wannan maganan bai inganta ba. Imamul Iraki ya faɗa sanadi na wannan da'if ne, kamar yadda Imamu Darul Qutni ya faɗa. Ina fata an gane. Duk da cewa wato Abdurrazak Al-Hasan ad-Dibbi Al-Kufi yayi bayani, yake cewa wannan hadisin mursal ne. Kaga wa mursalin minhu sahabiyyu saqat. Wannan kenan.